Mu zo muka ce, to ai da mun san zai adalci, ai da ba mu zo mun kawo muku ƙara ba. Gaskiya ne da mu aka yi zaɓe, gaskiya ne an zo zuwan da ya yi da daddare wanda har aka sami ɗan wani cikin zuwa in ce mu zo mu tafi Abuja in je mai da fom ɗina na takarar sanata. Ya ce ba zan je ba, domin ba haka muka yi ba, ba zan je ba. Duk muna da labarin irin kulle-kullen da aka yi. Na ce ni na fasa, ba zan ba. Shi ne wannan zuwan da yi. Amma maganar sulhu ai sannan an yi nisa ma, an zazzauna, an yi waye, an yi waye, ba a yi komai ba. Mu abin da muka ce a kafa kwamiti na sulhu, a zo a ga me ya kamata a yi. Mun kawo koke-koken mu, mun kawo shaida shekara 3, ba wai dan ni na isa ba, amma dai ko ban yi gwamna ba, ko ban yi minista ba, ko ba sanata ne ba, a shekaru na a ce a mazaɓata, a ƙaramar hukuma na duk jam'iyyar da shiga, a ce ba a san gaya ba a komai da mu, ba a gaya mana komai. Ai ba jam'iyya ke nan, jam'iyya ai mu'amala ce, kuma mu ke wakiltar mutane. Idan ba mu san me ake mana ƙasa da mu, me za mu ce da su?
Ni ko a mai girma Sardauna, mu tafi ga zaɓen shekarar 2023 mai zuwa. Zaɓe ne mai cike da wani yanayi, saboda akwai ɓangaranci, akwai addinanci, akwai kuma hayyare kamar yadda ake faɗa. Kuma a jihar Kano akwai ɗan takarar shugabancin ƙasa, kuma akwai ɗan takarar shugabancin ƙasa a arewa, shine Atiku Abubakar wanda muke tare. Kuma arewa tana cikin ƙalubale, wanda ko ambaliyar ruwa da aka yi, harkar noma, harkar ilimi, abubuwa da tsaro akwai.
Da gidaje da
To a yanzu kuna tare da Atiku Abubakar. Yanzu me za ka iya bugan ƙirji ka ce Atiku Abubakar ya yi wa al'ummar arewa? Don haka kana tallatawa al'ummar Najeriya su zaɓi Atiku Abubakar saboda arewa za ta samu ci gaba. Sannan waɗanne irin ci gaba kake ganin za a kawo wa arewa?
To alhamdulillah, ina ganin bari in ba da misali guda ɗaya. A lokacin da yana vice president, sannan ni ban zama gwamna ba, term ɗinsu na farko, a lokacin na koma ina koyarwa a CAS. Ya kira an yi wani summit, wato zama na musamman a Arewa House a Kaduna, na a kalli yanayin ilimi a arewa. Shi ya ɗauki nauyin taron, ni kaina na gabatar da makala a gurin a ƙarƙashin Professor Adamu Doki, gogaggen masanin ilimi, wanda ya yi VC a jami'ar Benin, kuma ɗan arewa ne cikakke, na jin ɗan Kaduna State, wasu ana cewa ɗan Kano ne. To mun je an yi wannan, an rubuta, an fitar da wato tsari na yadda za a gyara ilimin arewa. Kuma an kira gwamnonin arewa, an yi wannan summit, an gabatar da takardu, an gabatar da sakamakon taro. A ƙarshe ya zo ya nuna shi burinsa a ga an inganta ilimi a arewa. This is wajen 2000 ko 2001 aka yi wannan a Kaduna. So wannan ya nuna yana da kishi ilimi. Sannan na biyu, makarantun da ya kafa, yana da nursery, yana da primary, yana da secondary, yana da jami'a. Duk wannan ya yi don saboda ya ba da gudunmuwarsa wajen taimakon ilimi. Akwai abubuwa da yake ta yi wanda suke bi a private na taimakon cibiyoyi daban-daban. A sanda yana vice president, wanda sai bai fi sati 2 ma na samu wannan bayani, kuma na je na zauna da shi, na nuna masa ko za a sake ɗabbakawa. Ya ba da umarni aka buga ƙur'anai dubbai aka raba a ƙasar nan. Wani malami ne ya zo min da samfur. Akwai inda aka rubuta sunansa, aka rubuta kuma ba na sayarwa ba ne, kyauta ne. Ya yi wannan tsakanin 99 zuwa 2003. Ban taɓa sanin ya yi wannan sai abin da bai wuce sati 2-3 ba.
Dama kun san juna ne da Atiku Abubakar ko kuwa
Sani na da shi sanda na zama gwamna, shi kuma yana vice president. Suna second term, ina first term.
Kuna mu'amala haka?
Ƙwarai kuwa, to ai a matsayinsa na vice president shi ne chairman na Economic Council. Kusan duk sati 2-3 yana zama da gwamnoni muna meeting. Kuma mukan je a ɗaiɗaiku mu akan abin da ya shafi tattalin arziki, mukan yi maganganu Saboda haka kuma ba shi kaɗai ba ma, hatta shi kansa shugaban ƙasa Obasanjo, ni na manta da zancen hamayya ko bambancin jam'iyya. Lokacin da muka tashi yin aikin gidan ruwa na Tamburawa, wanda muka kashe dubu 6 billion da 600 million.
Kwanaki ma ce bututun sun fita.
To, muka yi, sai na rubuta wa Obasanjo muna son waiver. Ba ma kamar mu rubuta, da ya ji cewa mun yi wannan aikin, ya ga girman aikin, domin har gobe a West African countries babu matatar ruwa mai girman Tamburawa ɗin. Wallahi shi ya aiko Bello Hayatu Gwarzo, yana sanata mai kula da harkar ruwa.
Shi ma?
Shi Sanata Bello, sannan yana sanata.
Wa ya aiko shi?
Obasanjo ce, ka je ka gaya wa gwamnan Kano cewa muna jinjina masa saboda wannan aikin da ya kuma ya rubuto, za mu ba shi waiver na kayan ruwan da za a shigo da shi da Sam, ai nan nuna maka ne mu ba jam'iyya ce ta ruwa, an yi za a yi mutane aiki.
Kuma kuɗa lokacin?
A sanadin wannan Obasanjo ya ba mu waiver, muke saving miliyan 400 daga cikin aikin wannan. Saboda abin da yake nuna maka, wato mun yi mu'amala da su, da shi Obasanjo da shi vice president. To gaskiya wannan shi ne karon farko da muka zo kusa da juna, muka san juna, shawarwarin juna.